Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe suna na, dan autan mahalba na garin Katsina. Kamar yadda muka alƙawaranta muku cewa za mu shigo barikin sojoji 35 Battalion, to ga mu dai Allah ya kawo mu, an zube mu bakin mazubi. Don haka sai mu ce ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda za ta kasance. Za mu gani yau da mu da masu bindiga zai cinye taro. Mu ne za mu cinye taro mafarauta, ko su ne za su cinye taro? Na ga Yarbawa, na ga yan Tibi, na ga kowa da kowa. To mu dai ga kwamandan mu, za ku ji daga bakin shi. Mu ne maka barka da wannan lokaci.
Yawa, alhamdulillah, barka da sannunku da zuwa, kuma na yi marhaba da zuwan ku wallahi.
To za mu so mu ji.
Fare ne. Kuma a Zamfaran ma a cikin Talatan Mafara. Tun ina gida ni ƙaura ne.
La ilaha illallah.
Mahorauci ne na kin karawa.
Ofisa, ana ce ana gudun ƙauraye, zaka ganin ko da yake an ce ba a kama ofisa, ka ce mu yanzu an ce ƙauraye cikin gari sai ga ana bin mu a kama, baka tsoro a ce maka ƙaura?
A ni ba na gudun a ce min ƙaura, domin ƙaurancin da muke yi dukkan mu wanda za a kama ai sai yayi laifi ake kama shi. Mu ba laifi muke ba, wasa muke mu birge mutane. In mugu ya buwa ya ce bindiga ko adda, mu je mu murkushe shi, mu anshi kayansa, mu kawo mu hukuma.
Wai kana ganin ko da bindiga kuna iya murƙushe mutum?
Ko da bindiga shi za mu iya murkushe shi da izinin Allah.
Na'am. Ofisa, me ya sanya, me ya ba bariki dama take kirkirar irin waɗannan wasanni na gargajiya ta kasa mantawa da abin da shafi rayuwar Bahaushe?
Abin da yasa bariki take kirkirar wa'annan wasanni, naturally ita army tana da wani abu na jin daɗi ta birge kowa, kowa ya ba ta ba shi shawa, saboda kowane kabila, ko kana da addini ko baka da addini, tana kana cikin gidan soja. So shi yasa manya suke son su ga cewa tabbatan sun yi ƙoƙari sun jawo hankalin jama'a cewa masu son jama'a ne kuma masu son kowane kabila, kowane yare a rayuwa ta yanzu. Don haka na sa ake tsare wannan wasan a cikon shekara ta mu ta sojoji. So in an ka tashi da mu waɗanda muke cikin bariki, waɗanda daman tun can charity beginning at home, daga gida mun taho da ƙaurancin mu. To sai muka zo yanzu kuma bayan mun shigo nan, Bayan mun shigo nan, mun riga mun shigo cikin gidan soja, ban mu zubar ba, mu yan gado sai muka riƙe.
kawai.
To in an ka tashi za a yi wannan wasan, dole ne mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun nemo yan uwanmu waɗanda suke ƙauraye ko a ina suke, gwargwaro mu ta ce musu su zo don Allah mu haɗa hannu da ƙarfi mu yi wasan nan, mu birge jama'an da kenan su san cewa har yanzu akwai maza.
Ofisa, akwai wani, zan ce ko in ce abokinmu ko in ce mai gidanmu, ana ce mai Sama'ila Dirgu, ya ce shi baya ga maciji da ɓarawo, kuma an sani sojoji ba su san ɓarawo, ba su san kwarto, ba su san maci amana. Wannan al'adar ta sojoji tana nan har yanzu ko sun canza?
Har gobe wannan aƙidan muna da ita. Ba mu son ɓarawo, ba mu son kwarto, kuma ba mu ƙaunan wanda zai taho ya ce zai lalata mana aiki. To in mun samu namu kashewa ne kawai.
La haula wala quwwata. Sama'ila Dirgu ya ce wai da a ce kana gadon asibiti ƙara a ce kana gidan yaro ka kashe ɓarawo. Kana ganin bai kamata ya ba kashe ɓarayin nan ba, ya masu nasiha?
A babu nasiha, ba a yi mu ɓarawo nasiha. Inda nasiha na sa ɓarawo ya daina sata ko ya daina kisan al'umma ba gaira ba saba, ai da ɓarawo ya kamata a ce irin su Turji, irin su Dogo na Allah, irin su Dangwate da sauransu duk sun daina wannan haraka. Amma saboda ba tsoron Allah a cikin su, jinin da suke sha na al'umma ba za su bari ba. To don haka mu kuma muna ready da mu kare mutuncin ƙasarmu da al'ummarmu da dukiyoyinsu. Duk kuma wanda muka kama, Allah za mu kau da shi.
Ana ganin sojoji suna ƙoƙari wurin kawo tsaro a ƙasa, kuma akwai irin ku waɗanda har yanzu ba su manta da al'adar ta Bahaushe ba, ma'ana waɗanda suke yin ƙoƙari wurin cin maganin bindiga da sauran abubuwan da ake shiga daji a fita lafiya. Kana ganin masu irin wannan ɗabi'u irin naka na farauta ya kamata su shigo aikin soja, koko kana ganin su yi haƙuri?
Idan Allah Ubangiji ya taimaka masu aikin sojan, suna akwai waɗanda sun riga sun yi ilimi, suna da ilimi na zamani. Akwai waɗanda kuma Allah bai kaddare su da wannan ilimi ba. To zamanin da ko ka yi makaranta ko baka yi makaranta ba, ana ɗaukaka aikin soja. Amma waɗannan da kake magana yanzu, ya kamata a ce waɗannan masu ɗan ilimi cikin mu waɗanda muke ke ƙaurayen nan tun gida, mun zo mun shiga aikin soja nan saboda mu taimaka mu ƙasar mu, mu kare ƙasar mu, ƙasar mu ta zauna lafiya. Shine muke buƙatar irin waɗannan mutanen su shiga soja. Kuma duk wanda ya zo, in Allah ya so ya yarda, mu da mun ka san su sai mun ce ai ƙoƙari a mun ga an ɗauki waɗannan mutanen, don kamar bana kaga ai an ɗauke su da yawa. Akwai kuma da yawa waɗanda sani yaran ƙauraye ne, kuma an ɗauke su. Saboda ita army abin da take so ta ɗauki mutanen kirki, ta sa ka ka tafi ka yi yaƙi, ka kare dukiyar al'ummarka da ƙasarka. Shine.
Abu na biyun ƙarshe, akwai 'yan wannan sun zo, 'yan kalca sun zo, 'yan gwari sun zo, kowa ya zo yana so ya gwada bajintar shi. Wani alwashi kake sha game da waɗannan 'yan uwa naka da ka kira Ƙauraye ko in ce mafarauta. Kana ganin za ku yi na ɗaya ko ko abin ko za ku je can lambar ƙarshe?
Da izinin Allah, in dai wasa ce ta a birge, a bada shawa, in Allah ya yarda, wadda al'umma za su gani kuma su yi shawarta, to za mu zo na ɗaya in Allah ya yarda. Abin da nake tuhuma ke.
Muna godiya. Abu na ƙarshe, me kiranka ko me kake ganin ya kamata gwamnatin ƙasa da gwamnatin jiha ta ƙara dagewa kan shi saboda tsaro ya tabbata a ƙasar mu Najeriya?
Abin da ya kamata gwamnatin ƙasa ta dage da shi, ta yawanta ɗaukan ma'aikata na soja, ɗan sanda, navy, air force, kuma a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa duk wanda an ka ɗauka baya cikin ɓata gari waɗanda za su zo su taho suna ba da information ga 'yan ta'adda su ba 'yan uwansu jami'an tsaro. To in an kai wannan, na tabbata da izinin Allah sai mun kawo ƙarshen waɗannan al'umma.
To, muna godiya. Sai in ce da ni da masu kallo duka mu biyo cikin hoge don ganin yadda za ta faru. Sama'ila, na ji ofisa ya ce wai shi ma yana bayan ka, wai shi ma ya yarda da a ce mutum na asibiti wai ƙara a ce yana gidan yari. To wai Sama'ila, me ya sanya ɓarayin nan ba za a yi musu nasiha ba, a zantar da su, a karanta masu aya, a karanta masu hadisin manzon Allah, a yi musu nasiha su ba abin da suke yi?
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan huɗu ka gani duniya, wani bai sai lalata wani ba.
Haka.
Sai dai ƙaramar zuciya, aikin sana'a kala-kala a koshi mutum ta yi. To amma mutanenmu matasa sun kwammace a ji a ɗauki kayan wan'in, a ɗauki wani, a kashe wancan, a sari wan'in, a shi dukiyar shi. Duk ba Allah ya kawo ba. Wallahi mutum wannan harka ga ina yin ta, ni na sa kaina, ba wani sa kai na sa ba. Kuma na ga manya na yanda suka yi suka gama lahiya, mu kamanta ma muke. Saboda Allah ji kan marganyi Abu Karansi. Duk wanda ya san Abu Karansi, in zaka zo ka iske yara ma sai ya duka an gaida su, mu ce mu tai daji farauta. Idan mun zo za mu faɗa nan, iyakar wa'anda ke nan, duk wanda ke nan to bai sha, amma ba ruwanmu na gehe ko a ɗauki kayan wani, babu shi. Saboda haka ni ma wannan turba ita nake. Wallahi mutum ko tare nake shi ya ɗauki wani abu wani, wallahi sai na kada shi.
Wani lokaci mutane suna ganin kaman mutum cikin irin wannan harkar ta, ko in ce ƙauranci kamar yadda ofisa ya ce, ko in ce daba, sai aga kamar mutum bai da wata sana'a, zaune gari banza ne, sakare ne, bai san inda ke mai ciwo ba. Me kiran ka ga wa'annan mutane, ko ya ya kamata mafarauci ko a ce dan daba ko mai sha'awar ƙauranci ya zama a ɓangaren koyon sana'a, koyon sana'a?
To ita harkar farauta maciyaci bayanta, kuma sabga farauta sai kana da kuɗi. Da yanzu a ce ma ga tahiya nan, kila akalla za a kashe 30,000 ko 40 ko 100. Ina za ka iya samun ta in baka da sana'a? Jajamin mu dai Allah mun gode ma Allah, can ma muna da sana'ar mu, kuma har yanzu muna da sana'a, kowa ya santa. Amma duk wani kwace-kwace da kaji ana faɗa cikin binni garin Katsina dai, magana Allah, in ka ce kamar ƙoho marusa, ba irin wanda aka faɗa wani muka faɗa da su, kowa ya kama abin da yake. In ka ce ƙohen ɗaka, tsahin mafaɗatan, kowa ya kama abin da yake. In ka ce ƙoho sauri, kowa ya kama abin da yake. In ka ce bakin area, kowa ya kama abin da yake. In ka ce bakin asibiti, kowa ya kama abin da yake. Yanzu matsalar cikin birnin Katsina, da ɓarawo ya sata sai a ce mahorauci. To an ma rasa bambance mahoraucin da ƙaura da amma magana. Barayi ke sata kawai, kaji ana cewa mahorauta daban, barayi daban. Amma wallahi na gama wannan lokacin, ka te ka bincika, ka zagaya, ka ga duk inda ake wani sace, ana sace, barayi ne. Amma sai a kalli mahorauci a ce mai abin ga kai. Dalilin wannan fa, ni tun da auren harko, kare ƙofar gida na ba aje ba.
Ko me dalili?
Dalilin abin sa ban aje kare ba, domin Allah in na aje kare sama 30, dukkan mara gani baki asal ƙarƙashi na yake, ko ka kawo kare ni ka ban mashi. To babban matsala yanzu, ka aje kare, wani zai sata ɗo zo ja ma karnuka ya taya balle shaguna. Shi yasa kwata-kwata tun da ne aure na haƙura don harka farauta ko daji ko abin ga na haƙura.
Sama'ila, ana ganin cewa wani lokaci idan faɗa ya ɓarke tsakanin yara matasa waɗanda wannan harkar take burge su, kukan yi ƙoƙarin saita su, ku sulhunta su, domin an ce hannunka ba zai ruɓe ka cire ka yada ba. Wace hanya kuke bi ganin cewa an zauna lafiya, an zama uwa ɗaya uba ɗaya?
To gaskiya magana Allah, ni zan yi sulhu ɗaya nake yi. Ka sa abin da ya sa na ce maka? Wallahi wanda ke bai isa ba, bai kai ba. Sadda ake turmin bala'in manyan namu, mun sha zuwa faɗa su je ce an kashe ni, a je a ɗauko gawata. To balle kai wanda waye kai? Zaman lafiya ba abin da ya shi daɗi. Duk wanda ce bai son sulhu kai, ko ta ƙarƙashin ƙasa, ko ta malamai, ko ta dare, ko ta rana, ko ta gaba da gaba, sai mun cinye mutum.
Duk gida ko ya kai tsawon uban waye, wallahi ni sai na haushi, wallahi na wuce.
Sama'ila, abu na ƙarshe, ka ce wai kai ba ka yin saran alibja, wai haƙuri kake yi. Wani ya tambaye ni ke ce min wai wani irin saran nan, wani irin sara ne alibja, wani irin sara ne haƙuri? Tunda dai ga ni ga ka gashi, ya kamata a warware, a fasara wannan bakin shi.
To, alibja da ake cewa alibja, sara ne wanda yanzu mutum yana zagaya ce zai rama hada ko gobe hito ko sati guda hito. Ni kuma in ne haƙuri, ko ka mutu ko kuma kana kasa, sai dai a baka saraka.
Yanzu Sama'ila, kafin mu kai, ya kake ji a zuciyarka? Kana ganin yau wannan taron za ku cinye shi, ko akwai wanda kake ganin za su yi na ɗaya ba kowa?
Ya wannan taro ai an ma gama wannan.
Ayo, ya an gama kuma kai da baka shiga tsakan wage ba?
A ba a bari abu a shiga mana, abu sabe gilai.
Ya Musa bai gina, kai da wasu soja ne kana Musa bai gina.
Soja, wallahi soja ne yanzu nan. Tare ci ma zan masa yau. Yau dole ne.
Gani da mai unguwa zai maka wannan fara insha Allah.
Fare ne. Kuma a Zamfaran ma a cikin Talatan Mafara. Tun ina gida ni ƙaura ne.
La ilaha illallah.
Mahorauci ne na ƙin karawa.
Ofisa, ana ce ana gudun ƙauraye, zaka ganin ko da yake an ce ba a kama ofisa, ka ce mu yanzu an ce ƙauraye cikin gari sun ga ana bin mu a kama, baka tsoro a ce maka ƙaura?
A ni ba na gudun a ce mun ƙaura, domin ƙaurancin da muke yi dukan mu wanda za a kama ai sai yayi laifi ake kama shi. Mu ba laifi muke ba, wasa muke mu birge mutane. In mugu ya buwa ya ce bindiga ko adda, mu je mu murkushe shi, mu anshi kayansa, mu kawo mu hukuma.
Wai kana ganin ko da bindiga kuna iya murƙushe mutum?
Ko da bindiga shi za mu iya murkushe shi da izinin Allah.
Na'am. Ofisa, me ya sanya, me ya ba bariki dama take kirkirar irin waɗannan wasanni na gargajiya ta kasa mantawa da abin da shahi rayuwar Bahaushe?
Abin da yasa bariki take kirkirar wa'annan wasanni, naturally ita army tana da wani abu na jin daɗi ta birge kowa, kowa ya ba ta ba shi shawa, saboda kowane kabila, ko kana da addini ko baka da addini, tana kana cikin gidan soja. So shi yasa manya suke son su ga cewa tabbatan sun yi ƙoƙari sun jawo hankalin jama'a cewa masu son jama'a ne kuma masu son kowane kabila, kowane yare a rayuwa ta yanzu. Don haka na sa ake tsare wannan wasan a cikon shekara ta mu ta sojoji. So in an ka tashi da mu waɗanda muke cikin bariki, waɗanda daman tun can charity beginning at home, daga gida mun taho da ƙaurancin mu. To sai muka zo yanzu kuma bayan mun shigo nan, bayan mun shigo nan, mun riga mun shigo cikin gidan soja, ban mu zubar ba, mu yan gado sai muka riƙe. To in an ka tashi za a yi wannan wasan, dole ne mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun nemo yan uwanmu waɗanda suke ƙauraye ko a ina suke, gwargwaro mu ta ce musu su zo don Allah mu haɗa hannu da ƙarfi mu yi wasan nan, mu birge jama'an da ke nan su san cewa har yanzu akwai maza.
Ofisa, akwai wani, zan ce ko in ce abokinmu ko in ce mai gidanmu, ana ce mai Sama'ila Dirgu, ya ce shi baya ga maciji da ɓarawo, kuma an sani sojoji ba su san ɓarawo, ba su san kwarto, ba su san maci amana. Wannan al'adar ta sojoji tana nan har yanzu ko sun canza?
Har gobe wannan aƙidar muna da ita. Ba mu son ɓarawo, ba mu son kwarto, kuma ba mu ƙaunan wanda zai taho ya ce zai lalata mana aiki. To in mun samu namu kashewa ne kawai.
La haula wala quwwata. Sama'ila Dirgu ya ce wai da a ce kana gadon asibiti ƙara a ce kana gidan yaro ka kashe ɓarawo. Kana ganin bai kamata ya ba kashe ɓarayin nan ba, ya masu nasiha?
A babu nasiha, ba a yi mu ɓarawo nasiha. Inda nasiha na sa ɓarawo ya daina sata ko ya daina kisan al'umma ba gaira ba saba, ai da ɓarawo ya kamata a ce irin su Turji, irin su Dogo na Allah, irin su Dangote da sauransu duk sun daina wannan haraka. Amma saboda ba tsoron Allah a cikin su, jinin da suke sha na al'umma ba za su bari ba. To don haka mu kuma muna ready da mu kare mutuncin ƙasarmu da al'ummarmu da dukiyoyinsu. Duk kuma wanda muka kama, Allah za mu kau da shi.
Ana ganin sojoji suna ƙoƙari wurin kawo tsaro a ƙasa, kuma akwai irin ku waɗanda har yanzu ba su manta da al'adar ta Bahaushe ba, ma'ana waɗanda suke yin ƙoƙari wurin cin maganin bindiga da sauran abubuwan da ake shiga daji a fita lafiya. Kana ganin masu irin wannan ɗabi'u irin naka na farauta ya kamata su shigo aikin soja, koko kana ganin su yi haƙuri?
Idan Allah Ubangiji ya taimaka masu aikin sojan, suna akwai waɗanda sun riga sun yi ilimi, suna da ilimi na zamani. Akwai waɗanda kuma Allah bai kaddare su da wannan ilimi ba. To zamanin da ko ka yi makaranta ko baka yi makaranta ba, ana ɗaukaka aikin soja. Amma waɗannan da kake magana yanzu, ya kamata a ce waɗannan masu ɗan ilimi cikin mu waɗanda muke ke ƙaurayen nan tun gida, mun zo mun shiga aikin soja nan saboda mu taimaka mu ƙasar mu, mu kare ƙasar mu, ƙasar mu ta zauna lafiya. Shine muke buƙatar irin waɗannan mutanen su shiga soja. Kuma duk wanda ya zo, in Allah ya so ya yarda, Mu da mun ka san su, sai mun ce ai ƙoƙari a mun ga an ɗauki waɗannan mutanen, don kamar bana kaga ai an ɗauke su da yawa. Akwai kuma da yawa waɗanda sani yaran ƙauraye ne, kuma an ɗauke su. Saboda ita army abin da take so, ta ɗauki mutanen kirki, ta sa ka ka tafi ka yi yaƙi, ka kare dukiyar al'ummarka da ƙasarka. Shine.
Abu na biyun ƙarshe, akwai 'yan wannan sun zo, 'yan kalca sun zo, 'yan gwari sun zo, kowa ya zo yana so ya gwada bajintar shi. Wani alwashi kake sha game da waɗannan 'yan uwa naka da ka kira ƙauraye, ko in ce mafarauta? Kana ganin za ku yi na ɗaya ko abin ko za ku je can lambar ƙarshe?
Da izinin Allah, in dai wasa ce ta a birge, a bada shawa, in Allah ya yarda, wadda al'umma za su gani kuma su yi shawarta, to za mu zo na ɗaya in Allah ya yarda. Abin da nake tuhuma ke.
Muna godiya. Abu na ƙarshe, me kiranka ko me kake ganin ya kamata gwamnatin ƙasa da gwamnatin jiha ta ƙara dagewa kan shi saboda tsaro ya tabbata a ƙasar mu Najeriya?
Abin da ya kamata gwamnatin ƙasa ta dage da shi, ta yawanta ɗaukan ma'aikata na soja, ɗan sanda, navy, air force, kuma a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa duk wanda an ka ɗauka baya cikin ɓata gari waɗanda za su zo su taho suna ba da information ga 'yan ta'adda su ba 'yan uwansu jami'an tsaro. To in an kai wannan, na tabbata da izinin Allah sai mun kawo ƙarshen waɗannan al'umma.
To, muna godiya. Sai in ce da ni da masu kallo duka mu biyo cikin hoge don ganin yadda za ta faru. Sama'ila, na ji ofisa ya ce wai shi ma yana bayan ka. Wai shi ma ya yarda da a ce mutum na asibiti, wai ƙara a ce yana gidan yari. To wai Sama'ila, me ya sanya ɓarayin nan ba za a yi musu nasiha ba, a zantar da su, a karanta masu aya, a karanta masu hadisin manzon Allah, a yi musu nasiha su ba abin da suke yi?
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan huɗu da gani duniya, wani bai sai lalata wani ba.
Haka.
Sai dai ƙaramar zuciya, aikin sana'a kala-kala a koshi mutum ta yi. To amma mutanenmu matasa sun kwammace a ji a ɗauki kayan wan'in, a ɗauki wani a kashe wancan, a sari wan'in, a shi dukiyar shi. Duk ba Allah ya kawo ba. Wallahi mutum wannan harka ga ina yin ta, ni na sa kaina, ba wani sa kai na sa ba. Kuma na ga manya na yanda suka yi suka gama lahiya, mu kamanta ma muke. Saboda Allah ji kan marganyi Abu Karansi. Duk wanda ya san Abu Karansi, in zaka zo ka iske yara ma sai ya duka an gaida su, mu ce mu tai daji farauta. Idan mun zo za mu faɗa nan, iyakar wa'anda ke nan, duk wanda ke nan to bai sha, amma ba ruwanmu na gehe ko a ɗauki kayan wani, babu shi. Saboda haka ni ma wannan turba ita nake. Wallahi mutum ko tare nake shi ya ɗauki wani abu wani, wallahi sai na kada shi.
Wani lokaci mutane suna ganin kaman mutum cikin irin wannan harkar ta, ko in ce ƙauranci kamar yadda ofisa ya ce, ko in ce daba, sai aga kamar mutum bai da wata sana'a, zaune gari banza ne, sakare ne, bai san inda ke mai ciwo ba. Me kiran ka ga wa'annan mutane, ko ya ya kamata mafarauci ko a ce dan daba ko mai sha'awar ƙauranci ya zama a ɓangaren koyon sana'a, koyon sana'a?
To ita harkar farauta maciyaci bayanta, kuma sabga farauta sai kana da kuɗi. Da yanzu a ce ma ga tahiya nan, kila akalla za a kashe 30,000 ko 40 ko 100. Ina za ka iya samun ta in baka da sana'a? Jajamin mu dai Allah mun gode ma Allah, can ma muna da sana'ar mu, kuma har yanzu muna da sana'a, kowa ya santa. Amma duk wani kwace-kwace da kaji ana faɗa cikin binni garin Katsina dai, magana Allah, in ka ce kamar ƙoho marusa, ba irin wanda aka faɗa wani muka faɗa da su, kowa ya kama abin da yake. In ka ce ƙohen ɗaka, tsahin mafaɗatan, kowa ya kama abin da yake. In ka ce ƙoho sauri, kowa ya kama abin da yake. In ka ce bakin area, kowa ya kama abin da yake. In ka ce bakin asibiti, kowa ya kama abin da yake. Yanzu matsalar cikin birnin Katsina, da ɓarawo ya sata sai a ce mahorauci. To an ma rasa bambance mahoraucin da ƙaura da amma magana barayi ke sata kawai, kaji ana cewa mahorauta daban, barayi daban. Amma wallahi na gama wannan lokacin, ka te ka bincika, ka zagaya, ka ga duk inda ake wani sace, ana sace, barayi ne. Amma sai a kalli mahorauci a ce mai abin ga kai. Dalilin wannan fa, ni tun da auren harko, kare ƙofar gida na ba aje ba.
Ko me dalili?
Dalilin abin sa ban aje kare ba, domin Allah in na aje kare sama 30, dukkan mara gani bakin asali ƙarƙashi na yake, ko ka kawo kare ni ka ban mashi. To babban matsala yanzu ka aje kare, wani zai sata ɗo zo ja ma karnuka ya taya balle shaguna. Shi yasa kwata-kwata tun da ne aure na haƙura don harka farauta ko daji ko abin ga na haƙura.
Sama'ila, ana ganin cewa wani lokaci idan faɗa ya ɓarke tsakanin yara matasa waɗanda wannan harkar take burge su, Kukan yi ƙoƙarin saita su, ku sulhunta su, domin an ce hannunka ba zai ruɓe ka cire ka yada ba. Wace hanya kuke bi ganin cewa an zauna lafiya, an zama uwa ɗaya uba ɗaya?
To gaskiya magana Allah, ni zan yi sulhu ɗaya nake yi. Ka san abin da ya sa na ce maka? Wallahi wanda ke bai isa ba, bai kai ba. Sadda ake turmin bala'in manyan namu, mun sha zuwa faɗa su je ce an kashe ni, a je a ɗauko gawata. To balle kai wanda waye kai? Zaman lafiya ba abin da ya shi daɗi. Duk wanda ce bai son sulhu, kai ko ta ƙarƙashin ƙasa, ko ta malamai, ko ta dare, ko ta rana, ko ta gaba da gaba, sai mun cinye mutum. Duk gida ko ya kai tsawon uban waye, wallahi ne sai na haushi, wallahi na wuce.
Sama'ila, abu na ƙarshe, ka ce wai kai baka yin saran alibja, wai haƙuri kake yi. Wani ya tambaye ni ke ce min wai wani irin saran ne, wani irin sara ne alibja, wani irin sara ne haƙuri? Tunda dai ga ni ga ka gashi, ya kamata a warware, a fasara wannan bakin shi.
To alibja da ake cewa alibja, sara ne wanda yanzu mutum yana zagaya ce zai rama haɗa, ko gobe ya hito, ko sati guda ya hito. Ni kuma in ne haƙuri, ko ka mutu ko kuma kana kasa, sai dai a baka saraka.
Yanzu Sama'ila, kafin mu je tsakan fage, kai ya kake ji a zuciyarka? Kana ganin yau wannan taron za ku cinye shi, ko akwai wanda kake ganin za su yi na ɗaya ba kuwa?
Ya wannan taro ai an ma gama wannan.
Ayo, ya an gama kuma kai da baka shiga tsakan wage ba?
A bari abu a shiga mana, abu sabe gilai.
Ya Musa bai gila, kai da wasu jami'a.
Soja, wallahi soja ne yanzu nan. Tare ci ma zan masa yau. Yau dole ne.
Ne da mai unguwa zai maka wannan fara insha Allah.